Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ɗan uwa tambaya yake, yace: "Salamu alaikum dakta, dan Allah ni nawa tambayar ita ce, me hukuncin ɗaukar azumin watan Ramadanu wadda Saudiyya ce take cewa ta ga wata sai mu ɗauka, kuma ita ce take gani sai mu ajiye a yi sallah, kuma dai ga firƙan da Saudiyya take ciki kowa ya sani Wahabiyawa ne da Salafawa, ya hukuncin yake?" To, alhamdulillah ɗan uwa, shi dama actually idan za a ce za a kalli ilimi da tunani da ma hankali duka gaba ɗaya da abin da aka tanada mana a cikin addinin, ai babu dalilin da zai sa dan Saudiyya ta ga wata sai a ce mana dole sai mun ga wata, ko mun gani ko ba mu gani ba. Domin Saudiyya ba ita ce aka ce abu ba, Allah aka ce abi, shi kuma Allah da Annabi ba haka suka shirya mana ba. Kuma ba ƙasa ba yanki ɗaya muke ba, ba ma continent ɗaya muke ba. Su suna continent ɗinsu daban, muna namu continent ɗin. Ruwa ya raba mu tsakanin Afirka da Gabas ta Tsakiya. Kuma hatta lokacin ma ba iri ɗaya bane ba, akwai tazara awa 2 tsakaninmu da su. Akwai dai abubuwa da yawa da ya bambanta mu wanda ba za mu iya cewa ganin wata iri ɗaya ba, saboda sanda rana za ta faɗi su ga wata, mu bata faɗi mu da sauran rana. Wataƙila ma ana mana wani lokaci ana damuna mu, su kuma wani lokacin suna cikin zafi, ko ana cikin zafi ana cikin damuna, ko ana sanyi a Saudiyya kuma ya zama Najeriya zafi ake. Saboda haka yanayin mu ba ɗaya bane. Yana iya yiwuwa ya zama lokacin mu da hazo, lokacin kuma garin su fayau yake, ko kuma nasu da hazo, mu kuma wannan ba ɗaya bane. Saboda haka yanayin ba ɗaya bane, nisan ba ɗaya bane. Akwai abubuwa da yawa dai da ya bambanta mu wanda ba lallai ne a ce mana sai mun ɗauki azumi tare da su ba. Misali, hatta a cikin kusa da ita kamar ƙasar Iraki suna da boda. Ƙasar Iraki suna da boda tsakaninsu da ita ƙasar Saudi Arabia, amma akan samu wani lokaci kamar shekarar ta gabata su sun ga wata amma ƙasar Iraki ba su gani ba. Kun ga suna zone ɗaya, time ɗinsu iri ɗaya ne, komai nasu ɗaya ne, kamar Najeriya da Nijar ne. To amma sai ya zama cewa an bambanta saboda ƙasa ce daban kuma al'umma ce daban, kuma kowa yana da kallon cewa yana da haƙƙi ya duba, in ya gani ya ɗauka, in bai gani ba ya ajiye. To idan har ƙasar da suke da maƙotaka da ƙasar Saudi Arabia za su samu bambanci na ganin wata, mu da muke nesan duniya tsakaninmu kusan ƙasa shida bakwai tsakaninmu da su, saboda Allah za a ce mana wai dole dan sun ga wata sai a ce sai mun gani? Wannan ba daidai bane ba, babu wani provision na shari'a akan wannan. Wanda ya ce zai amfani da wannan ma kuma na tabbatar maka da cewa to ba Allah yake bi ba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi ba, dan uwa. Ko da yake ko mu a Najeriya din akan ce an ga tura mutane su je su ga wata, ko kuma a ba mutane dama a ce su je lokaci a je a duba, sannan sarkin musulmi a fadarsa da shi da kwamitin ganin wata din su zauna suna jiran waɗannan mutane, ko kuma suna jiran rahotanni daga jihohi. Saboda haka jihohi idan mutane sun gani, sarakunan su za su je su gaya wa su kuma sarakunan su su kira sarkin musulmi su sanar da shi. In sun sanar da shi, shi kuma ya bada dama ya ce a ɗauka. To gaskiyar magana haka tsarin yake, domin daular Shehu Usmanu haka ta ɗora. Haka Shehu Usmanu lokacin shine babban shehi, kuma shi ake jagora, shine babban mai bada fatawa, shine mai cewa ayi ayi, shine mai cewa a bari a bari. To amma problem ɗin shine a yanzu al'amura sun canza, sun canza ƙwarai da gaske. Ya kasance akwai zarge-zarge da abubuwa da yawa da yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, wanda muke kallon cewa dole ana son a ce in dai Saudiyya ta gani to shikenan dole mun gani, in Saudiyya bata gani ba ko mun gani ba mu gani ba, in Saudiyya ta gani bata gani ba to ko mun gani ba mu gani ba, in kuma ita ce bata gani ba to mu ma ba mu gani ba. To kaga akwai matsala. Saboda haka idan Saudiyya bata gani ba ta ce za ta jira za ta cika azumi, haka za a zauna a yi ta jan ƙafa. Wata shekara a Saudiyya ba su gani ba sun ce cikawa za su yi, mu kuma mun gani, an kawo mutane da yawa sun kawo sun gani, amma sarki ya ce ya shiga ɗaki ya zauna ba zai fito ba. Al'umma suna ci gaba da zama har aka wannan lokaci ya ƙure, aka yi ta nuna mutane cewa ga abin da ake so a yi, ga watan nan an gani, amma sarki ya ce ya riga ya dace daga fadarsa ba zai dawo ba.
To irin wayannan maganganu, irin wayannan abubuwa sun yawa, zarge-zarge sun yawa akan cewa lallai yana yi wa wato ƙasar Saudiya yake yi wa biyayya, yana son ya faranta musu kai ya saba da su, da tunanin da ake ɗora su a kai na cewa da umarnin da Saudiya ta bayar shikenan kamar Allah ne ya bayar. To wannan gaskiya ba wani sharaɗi, ba wani dalili, la da'ata li makhluqin fi ma'asatil khaliqi. Babu da'a ga wani abun halitta akan saɓawa mahalicci. Yawa wannan ba mu da dalili, ni dai to me ban ce wani ba, mun dai to me in dai aka sami irin wannan, lallai jama'a sun ga wata, sarki ya ce shi ba zai gani ba saboda wata ƙasa ta ce ta gani ko kuma bata gani, ko kuma wata ƙasa ta ce bata gani ba za ta cika azumi za ta kwana 30, mu kuma a ƙasar mu mun gani, ya zama cewa saboda ya faranta wa wayancan ƙasashe ko waccan ƙasa ya zama cewa mu ma ya ɗora mu akan wannan layin. To a wannan lokacin ba ni dai ba zan yi biyayya, ni dai ba zan yi biyayya ga wanda yake wato zai ɓatawa ko kuma zai saɓawa a da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Allah ya sanar da mu abin da ya sanar da mu na addinin nan, ba wai abu ne wanda zai zama cewa dole sai abin da wane ya ce maka zaka bi ba. A'a, abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma shi zaka bi, abin na a fili yake. Allah ya saka wa man Nasiru Kabara da alheri yadda ya tafafutuka ya ta rigima akan cewa lallai lallai a dawo a fuskanci wannan al'amari. Ya yi ta rigima, mutane ba su fahimce shi ba, to sai daga baya muka fahimta, muka gano cewa al'amarin nan gaba ɗayansa wato tsari ne da Yahudawa suka shiryo shi na ƙoƙarin a fara ƙoƙarin caccanza wa mutane lokuta na sallah, lokuta na haji, lokuta na kaza. Allah ya kawo lokaci mun fahimci al'amura da yawa, alhamdulillah. A mafiya yawan saita kalandoji na musulunci da na abubuwa, abu mafi girma shine a wannan hedikwata ta Amman da ke ƙasar Isra'ila, duka ana ake shiryo wayannan abubuwa sannan su tura su ƙasashe musulmi su kuma su bawa duniya, sannan su abin nan. Ya zaya a ce ƙasar da take wato ta ba abin da ta tsana irin addinin musulunci, amma a ce su suke saita komai, su suke saita wa addini. Ina ruwansu da addini? Ina ruwan bai huje da addinin musulunci? Ina ruwan bai huje da addinin musulunci? To wayannan abubuwa ne muhimmai gaskiya da mun gansu kuma mun tabbatar da su. Kuma ko a lokacin wannan yaƙin na kwana 12 da aka fasa wannan gurin, na yi karatu a wurin, na faɗi me ake a wurin, na faɗi kuma abin da sa Iran ma ta har wurin ta fasa shi, saboda ta tabbatar da cewa mafi yawan sharrin da ake kullawa addinin musulunci wallahi a nan gurin ake kulla shi, a nan gurin ake yaye ɗalibai wayanda su ne manya-manyan su Abubakar Bagadadi ɗin nan, su shi kanshi wannan shari'a ɗin nan wato Jolani, duk a nan suka yi karatu, a nan aka koya musu wannan ta'addancin, suka yi disguise. Mutanen da ake zuwa da can ku ga an ce an samu mutum ba Yahude ne, amma ya zo ya koyi addinin musulunci, ya iya komai, ya zo iya jin al'umma sallah, duk da sun yi wannan aikace-aikacen. Yanzu daga baya ne da suka samu dama Allah ya taimake su aka buɗe jami'an nan ta Madina, shine ake ɗibo mutane kawai a ta koya musu aƙidu su tafi su je su ta yi wa mutane abin da suke buƙata su je su a wancan lokaci. To alhamdulillah, amsar da nake so in baka taƙaice dan uwa shine, of course Saudiya wahabiyawa ne, kuma wahabiyanci ne ya kafa su. Idan an duba tarihin kafuwarsu, wahabiyanci ne ya kafa su. Muhammad dan Abdul Wahab da ya samu cikakkiyar kulawa daga Turawan Ingila ƙarƙashin wato kulawar Mr. Hempa, ƙarƙashin ma'aikatar mulkin mallaka wato colony kenan ta ƙasar Ingila, aka yi ƙoƙari aka samar da wannan aƙida wanda da hikimarsu da kuma fikirarsu ne aka tsara wannan tauhidi wanda shi ke zama matsala ga al'umma, yake kallon kowa kafiri, yake kallon kowa mushriki, yake kallon kowa ɗan bid'a, yake kallon kowa ba daidai ba. To duk dai wannan tsarin shine. To a ce kuma waɗannan mutane su za su riƙa ɗaukar ka suna baka umarni na ga abin da zaka bauta wa Allah, lalle akwai matsala, lalle akwai matsala, lalle akwai matsala. Matakin shine dai idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wannan lokaci, kamar yadda na ƙara faɗa, na ƙara maimaitawa, idan Allah ya kai mu lokacin ganin wata, to abin da ake buƙata shine duk al'umma kowa ya fita, kowa ya fita ya je ya duba wata. Dan uwa, kowa ya fita ya je ya duba wata. In lokacin neman wata yayi, a ce al'umma sun fita, wa'annan matasan kowa ya fita, Maza da mata, yara da ƙananu, kowa ya fita. A fita a je a bincika a duba wannan wata. Alhamdulillahi, watan nan ba wani guri yake zuwa ba, a ko ina ana iya zuwa ganin sa. A unguwarku inda ɗan fili, inda wurin da za ku ɗan taru ku leƙa ɗan bayan gari, duk za ku iya zuwa. Har a cikin gari za ka iya hangowa, in dai wurin babu benaye da yawa za ka iya hango shi in yamma ta yi. Saboda haka ina ƙara kira al'umma su fita ganin wata. Wannan wata, ko in ce wannan ibada ta azumi, farali ne, farilla ce. Kar a zo a saka mu mu sha azumi a cikin, ko mu azumi a lokacin da ba azumi ba, ko kuma mu sha a azumi a lokacin, mu sallah a lokacin da shine Ramadanu. Wannan mutane Yahudawa ne, babu ruwansu da Allah, ba ruwansu da manzon Allah. Ala Saud ɗin nan kun sani, mun yi muku bayanin su, Yahudawa ne, ƙoƙarin suke su dilmiyar da wannan addini. Ku kwaci addinin ku, ku duk yadda za ku yi, ku sun yadda za ku bi ku yi addinin ku daidai. Ina gaya muku gaskiyar magana kenan. In lokacin ganin wata yayi, aka karaba kallawa, fita da almajiranka, ku je wajen gari ku sa ido ku ta dubawa har Allah ya sa idan aka wayi gari aka ce sama da mutum miliyan 2 sun gani, ina tabbatar muku da cewa mun karya wannan ƙwarin gwiwar nasu, mun karya wannan yahudancin nasu, mun karya wannan ƙoƙarin da suke na ƙoƙarin mai bautawa Allah ba daidai ba. In aka ce miliyan 2 sun gani, wani shekarar miliyan 3 sun gani, to in Allah ya yarda shikenan mun samu tsari da zai kasance mun kwaci kanmu. Ya kasance ba za yadda za a ce wani ya zo ya shirya mana ƙarya, ya ɗora mu akan sakula ta Yahudawa, mun tafi akai. So ni dai wannan shine shawarar nake son in baka. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai, ya ba nuna mana gaskiya, ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya duk inda take, kuma ya ba mu ikon binta. Allah ka hana mu rusuna wanda baya ƙaunar ka, baya binka, kuma wanda baya neman yardarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.